Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Tare da dukkanin masu tsaron lafiyar Gimbiya Shamlela. Masu tsaron lafiyar Gimbiya Shamlela haƙiƙa hankalinsu ya matuƙar tashi sosai. Ganin dama sun riga sun san gungun waɗannan mutane a yanda suka shahara wajen yi wa mutane ƙwace da kuma yi wa 'yan mata fyaɗe. Waɗannan gungun mutane suna da ƙwarewa wajen sanin makasar mutane. Hakan bai hana dakarun da suke gadin Gimbiya Shamlela zare makamansu ba, da shiryawa cikin shirin kota kwana. Nan take ba da ɓata lokaci ba gungun waɗannan mutane suka auka musu. Sun hasu da suka da matsanancin sara, baka jin komai sai karafkiyar ƙarar ƙarfe da kuma ƙarar mazaje. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Baƙar Uquba kashi na 15. Baka jin komai in ba ƙarar mazaje ba da kuma karafkiyar takuba. Nan take cikin wani ƙanƙanin lokaci ƙura ta turnuƙe wajen, aka shiga ɗauki ba daɗi. Ita kuwa Gimbiya Shamlela da ita da kuyanginta sun yi matuƙar razana, sun kasa taɓuka komai. Komawa suka gefe ɗaya suka cinkushe. Cikin wani ƙanƙanin lokaci da yake sun fi dakarun da suke gadin Gimbiya Shamlela yawa. Nan da nan suka sami nasarar tarwatsa su, waɗansunsu kuma sun mutu. Wasu kuma wuya ta sa suka ranta a nakare. Ya rage saura Gimbiya Shamlela kaɗai da kuyanginta. Su kuwa waɗannan gungun mutane suka ɗauki Gimbiya Shamlela. Ita kaɗai suka tafi da ita, suka bar kuyanginta a wurin. Cikin kuyangin da aka bari kuwa har da Salbera, wadda take durƙushe tana ta faman gurshiƙin kuka. Tafiyarsu ke da wuya sai ga Sadauki a Musa ya dawo daga inda ya je, hannunsa riƙe da wani jibgegen naman dawa. Ƙarasowarsa gurin ke da wuya ya dubi yanayin da kuyangin suke ciki. Cikin sauri ya jefar da wannan jibgegen naman dawa, tare da ƙarasowa gurin nasu inda yake tambayar su Salbera. Nan da nan Salbera ta kwashe dukkanin labarin abin da ya faru ta sanar da Sadauki a Musa. Sanar da Sadauki a Musa wannan labari ke da wuya, Sadauki a Musa ya ƙwalla wata iriyar ƙara saboda tsabar hasala. Sadauki a Musa ya dubi su Salbera tare da yi musu umarni da su tashi ya raka su ya ɗora su a hanyar da za ta sada su da gida. Daga nan Sadauki a Musa ya nausa zuwa cikin dokar daji domin neman waɗannan dakaru waɗanda suka tafi da Gimbiya Shamlela. Haka Sadauki a Musa ya ta keta dazuzzuka har tsawon kimanin bayan sallar magarba, amma bai sami nasarar ganin waɗannan dakaru ba. Tsawon wannan lokaci da Sadauki a Musa ya ɗauka yana binciken waɗannan gungun mutane, shi ne ya tabbatar masa da cewa tabbas waɗannan mutane sun yi nisa da gari. Sadauki a Musa yana ji yana gani ya dawo gida cike da ɓacin rai. Ya ci alwashin nemo duk inda gungun waɗannan 'yan ta'adda suke domin ya karɓo Gimbiya Shamlela. Sadauki a Musa ya ci alwashin idan har ya tarar da waɗannan gungun mutane, ba zai taɓa barin koda mutum ɗaya a raye ba face ya shayar da su gubar mutuwa. Su kuwa su Salbera tuni tunda suka isa gida har sun sanar da su cewa ga abin da ya faru. Sarki Bahayar kwata-kwata bai nuna damuwarsa bisa ga wannan al'amari ba, domin ya riga ya tabbatar da cewa a rayuwa ko me za ka yi dole ne akwai jarabawa. Ya ɗauki wannan al'amari a matsayin ƙaddara kasancewarsa na musulmi. Sarki Bahar ya ƙudurce a cikin zuciyarsa duk inda Gimbiya Shamlela take za ta dawo zuwa gare shi, sannan kuma ya san cewa Allah zai kiyaye Gimbiya Shamlela daga sharrin dukkanin wani mai sharri. Shi kuwa Sarki Jawad tuni ya haɗa rundunar zarata akan gobe da safe za su bazama zuwa cikin dokar daji domin nemo Gimbiya Shamlela.
Cikin dakarun da aka haɗa masu tafiya neman Gimbiya Shamlela har da Yarima Bilal, wanda ya kafe akan cewa shi ma sai an tafi da shi. Yarima Mashkur kuwa kawo wannan lokaci baya shiga cikin jama'a. Sam ya kasance wani kala daban. Ya fi buƙatar ya zauna shi shi kaɗai ya shiru tamkar mai nazarin wani abu. Sannan kuma daga wani lokaci zuwa lokaci sai ya fara surutai. Tun ba a fara fahimtar halin da Yarima Mashkur yake ciki ba, har an fara fahimta. Hankalin Sarki Bihar ba ƙaramin tashi ya ba da fuskantar wannan al'amari na Yarima Mashkur. Domin a sauwa samun Sarki Bihar, Yarima Mashkur ne fi cancanta ya zama sarki, domin kuwa yana da adalci a zuciyarsa. Sannan kuma Yarima Mashkur yana da cika alkawari matuƙar ya ɗauke shi. Yarima Mashkur ya sha bamban da Yarima Bilal. Ba kamar Yarima Bilal ba wanda bai zamo kamar haka ba. Yarima Bilal wanda ya saka son duniya a cikin zuciyarsa. Sannan kuma Yarima Bilal yana da shigaltuwa akan barin abin da Allah ya yi umarni da shi. Duk da cewa ba shi da zalunci a cikin zuciyarsa. Amma duk da wannan rashin zalunci na Yarima Bilal, ba za ka taɓa haɗa shi da Yarima Mashkur ba, domin ya fi shi adalci. Su kansu talakawan garin sun fi son Yarima Mashkur. Wannan shine babban abin da ya sanya hankalin Sarki Bihar ya mugunta shi. Washe gari da safe haka wannan runduna ta fita neman Gimbiya Shamlela, wadda Yarima a Musa yake jagoranta. Amma abin mamaki shine wunin ranar haka suka ƙarar da shi ba tare da sun ga waɗannan gungun mutane ba. Sun yi ta duba lungu da saƙuna har cikin kogon bishiyoyi, amma ba su sami labaran komai ba. Haka wannan tawaga suka haƙura suka dawo ba tare da sun ga Gimbiya Shamlela ba. Abin ba ƙaramin tayar da hankalin mutane ba, musamman ma Sarki Jawad, wanda yake ganin cewa duk abin ya faru ne ta sanadiyar goron gayyatar da ya bayar, sannan kuma daɗin daɗawa. Ɗansa ne ya gayyaci Gimbiya Shamlela ya zuwa gurin shaƙatawa har wannan al'amari ya faru. Amma duk da haka sarki ya ƙara nusashe da shi kan cewa babu wani mahaluki da zai iya gujewa ƙaddararsa, walau mai kyau ko kuma akasin haka. Ƙaddarar za a sace ta ce ta sa har ta fito ya zuwa birnin, domin tun da Gimbiya Shamlela take, bata taɓa ƙetare iyakar ƙasarsu ba ma, barantana har ta bar yankin ƙasar, har ta fito ya zuwa wata ƙasa. Haka dai su Sarki Bahar suka yi ta zama a cikin wannan birni har tsawon sati ɗaya, amma babu wani labari. Ga kuma jikin Yarima Mashkur sai ƙara gaba yake yi. Sarki yanke shawara cewa za su tafi gida, domin a can ne za su san matakin da za su ɗauka. Duk kuwa da cewa bikin tsawon kwana 10 aka ɗauka za a yi ana shagalin. Amma duk da haka Sarki Jawad yana ji yana gani, ya haƙura da tsawon wannan kwanaki. Washe gari da safe rundunar Sarki Bihar suka gama shiryawa domin komawa ya zuwa birninsu. Sarki Jawad ya rako su Sarki Bihar har bakin ƙofar gari tare da alkawarin in Allah yarda zai sanya malamai su ci gaba da addu'ar Allah ya bayyana ta. Sadauki a Musa ya yi alkawarin in an sallama baƙi zai bazama ya zuwa neman Gimbiya Shamlela. Sadauki a Musa ya kuma yi wa mahaifinsa alkawarin ba zai dawo ba sai da Gimbiya Shamlela, yayin da mahaifin nasa ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa akan hakan. Wannan shine abin da ya faru da Gimbiya Shamlela a can birnin Taliyan. A can kuwa ɓangaren Sassafwan sun kasance masu tafiya, babu ji babu gani, kuma babu dare babu rana. Burin Safwan kawai shine su sami wani gari domin ya gabatar da sauran ƙudurrukansa. Suna cikin tafiya ne sai suka hangi wani farin hayaƙi wanda ya kamar zai tokare sararin samaniya. Amma duk da haka hangen hayaƙin bai sanya Safwan ya dakata daga inda yake tinkara ba. Amriya ta dubi Sadauki Safwan tare da faɗin, ya kai babban sadauki.
Shin baka ganin abin da nake hangowa ne? Sadauki Safwan ya yi murmushi tare da faɗin, na gani mana. Amriya ta sake tambayarsa, baka jin tsoron abin da muke tunkara? Sadauki Safwan ya ce mata, bana jin tsoro. Ba komai bane illa sharrin baƙaƙen aljanu da kuma sharrin masu shirka. Mu kuwa musulmai ba ma tsoron irin wannan al'amari. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, Suratul Baƙara. Shin ko ka san sihiri baya kama mutum sai da izinin Allah? Don haka kawai mu ci gaba da tafiyarmu, Allah zai kare mu. Haka su Sadauki Safwan suka ci gaba da tafiya har suka ƙaraso kusa da inda wannan hayaƙi yake. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan mu kwana lafiya. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.